Shin tsakanin babba da matashi, wa ya fi iya soyayya ne?
Tabɗi, ana maganar ƙwarewa a soyayya, wa yake maganar matashi?
A'a fa kin ga. Yau ke da kike maganan babba, reshen cikin gidansa ma ya ishe shi, ballantana ki samu lokacin da za a yi soyayya, ai sai dai rage zance.
Bari kashe muku wannan gaddamar. To masu kallon mu, batun da za mu tattauna kenan yau a cikin shirin Mahangar Zamani. Ku biyo mu cikin shirin domin jin hujjojinsu. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu. To masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa da ni Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin wani sabon kashi na shirin nan naku da kuke so, Mahangar Zamani, wanda ke taɓo duk wasu batutuwan da suka shafi rayuwarku ta yau da kullum ku matasa. To wani babban batu da ya daɗe yana janyo cece-kuce akan shafukan sada zumunta shine, shin wane ne ya fi iya soyayya ne tsakanin maza manya da kuma matasa? To a yau ina tare da wasu 'yan mata biyu waɗanda za su bayyana mana hujjojinsu na zaɓen babba ko kuma matashi. Bari in fara da ke tunda kina hannun damata. Menene sunanki?
Sunana Maryam.
To ke wa kika zaɓa?
Magidanci, ai ba ma a haɗawa, in dai ana maganar soyayya, ai ba a sa matashi daga ciki.
To bari in dawo daga nan. Ke ko menene sunanki?
A'a Allah Allah nake, suna na Zainab Ishaq. Ai ke kanki da kika tashi cewa kika ga wasu 'yan mata guda biyu. Ai in aka ce 'yan mata to sai dai a ce samari su ne mahaɗin su. To ai in aka zo maganar soyayya, shi kanshi magidancin ai sai da ya zama saurayi, ƙila ya je ya soyayyar shi ta farko tukunna ya zo ya zama magidanci, ya zo ya same ki a second chance.
Da budurwa. Wai second chance, kin yarda ke second chance?
Ba haka ba ne ba, kawai dai naki ra'ayin ki ne, amma ba ma.
Bari mu fara da ke tunda da ke aka fara shirin. Menene hujjarki ko dalilinki na son babba?
Ai akwai ma dalilai ma ba ma su ƙirguwa. Dalili na farko shine shi babban mutum duk abin da zai zo miki da shi zai zo miki da shi ne bilhaƙi da gaskiya daga cikin zuciyar shi, ba yaudara a cikin kalaman shi, kuma sannan tsantsar abin da ke cikin zuciyar shi ne za ya fito za ya faɗa miki.
Bari in ci biskit.
Ba magana ɓata lokaci, ba magana tsantsan soyayya. Haka kuma bayan auren ma haka za ki samu cewa soyayyar magidanci ba a taɓa ma haɗa ta da irin ta saurayi.
Kai.
Ba ma ɗaya ba ne, ba a haɗawa.
Baki yadda ba kenan. To ke menene dalilinki na zaɓen matashi?
A'a ban yadda. Ai a karon farko zai fi kyau a ce yanda kika taso a sabuwar ki fil, sai ki samu naki sabo fil, sai ku ɗora ku je ku gina rayuwanku. Bayan haka kuma da take yin maganan cewa wai duk abin da zai zo daga cikin zuciyan shi daga rai ne, gaskiya ya faɗa ko waye. Nawa aka yi sunan budurwar shi ya je ya saka Habu mai gyaran torchlight, saboda kawai ba ma ya da ƴancin da zai kama ma a gidan shi ma ya rubuta sunan, ballantana a samu amma yanzu shi kwa saurayi
Saboda kar matar ta gane.
Wannan ai ba wani abu ba ne ba.
ba kalar su, duk sunan shi na soyayya haka nan zai saka. Kuma yanzu yawwa su sweetheart, su chocolate
Su baby ne, su sweetheart, su Jula, wannan kan na yarda da ita.
Amma dan ya faɗa wannan ba yana nufin haka ba ne daga cikin zuciyar shi, ba haka yake nufi ba.
a'a ko ba haka yake nufi ba, ai kulawa ma yabawa ce.
Wannan kawai yana faɗa ne.
Amma yanzu a yanzu zaki ji daɗi kawai shikenan.
A wani irin kulawa?
Tsautsayi sai ya sa ki karɓa, kina karɓa kawai sai ki ga ya sa maki Habu mai gyaran wuta.
Ba komai in dai na san daga cikin zuciyar shi ina da matsayi.
A'a wallahi kwana zaki kina ina ga goge number shi zaki ki blocking.
A in dai na san daga cikin zuciyar tashi matsayin nawa ɗin yana nan, wallahi ni
A'a a fa
To amma akwai ɗan gaskiya a maganarta, akwai ɗan gaskiya a maganarta.
ba na jin komai. Da wanda zai zo ba na tare da wani.
Idan hakan ne, mata waɗanda suke kaman dating waɗanda magidanta ko manya, don yawancin manya suna da aure kenan ba. So kenan hakan na nufin ku second choice ne?
Ah, wani irin second choice? Hakan na nufin dai wannan soyayyar gaskiya ce. Wani second choice?
Ai ina ai first choice tuni ta daɗe a gida.
A'a, ba wannan, wallahi ba wannan magana.
Baki ji ana cewa wai ai wallahi matan shi ne tun auren saurayi da budurwa.
A'a, ba wannan magana.
Ai ana nufin tun asali tun suna daidai da daidai aka zo aka yi aure.
Matashi zai zo zai same ki yana ɗora ki kan turba, kina tafiya kina tafiya can za ki gano.
Amma ya za a yi ki fama da magidanci lokacin ki ma fa baya da shi.
To bari in tambaye ki, ke kuma akwai wani abin da ake yawan faɗi ana cewa matashi bai gama hankali ba, yawancin matasa ba su gama hankalin kansu ba, magidanta Ina kai ki ne.
Kin gane?
To.
Magidanta su kuma za ki ga yawanci daga cikinsu da yake sun riƙe mata, sun san menene sirrin mace, sun san menene yau mace cefane, sun san menene yau mace hidima. Ba ki ganin kaman matashi a nan ya gaza?
To ai su ma kafin su kai wannan matakin, daga samarin duk suka zo suka kasance a matakin da suke na zama magidanta. Mu ɗauki misali, lokacin da ya yi aure, ai ya riga da ya san cewar dama tun da ya kawo ki zai yi zaman haƙuri, wannan dama an san iyaye suna yin wannan nasiha da abokai, sannan kuma ya san cewa zai yi cefane, bayan haka kuma ya san cewa duk wani abu wanda yake na nauyin ki ne zai ɗauke shi.
Amma yanzu maganar da ake ai na magidancin ake yi na cewa ya riga ya hankali ya samu hankalin shi. Ai ni kin ma sa na ma zauna ina.
Naki ne ke ke kaɗai. Kin fahimci irin abun?
Bari in gyara miki gyale.
Ya faɗi ko?
Ina jin ki.
Naki ne ke ke kaɗai. Saboda haka ba maki da wata fargaba.
Ki sha shayi mana.
Ina za ta sha shayi ana maganar soyayya?
A'a, ai bani ma iya shan shayi saboda baki ɗaya ma ana shan wannan ba ma da lokacin ba ma zan iya shan wannan shayin ba, zan iya ba.
Ba ma kin ga yanzu ni tun da na zo nan gurin, in kin lura sai ajiye wayata ne a gefe, saboda saurayina yana ta gaya min an fara, me zaki ce, waye da waye misalin.
Mu namu fa, mu namu fa, mu namu ƙara kulawa.
Amma yanzu ba mamaki yana can a daidai wannan lokacin wayan ma ba zai iya amsawa ba.
Namu ƙara kulawa yana nan tare da shi muka tafi, tare da shi muka tare yana nan
Tare da shi kuka zo, yana nan waje. La ilaha illallah.
ba ma a taɓa haɗawa a ce wai
Amma kin san wani abu?
aure ba a taɓa haɗawa.
Amma kin ga ita ma ta faɗi wata hujja mai muhimmanci. Kin san magidanta suna da mata yawancinsu, suna da yara, suna da hidindimun gabansu.
Haka ne.
Kuma yadda matashi zai samu lokacin yin soyayya da ke, wataƙila magidanci ba zai samu wannan lokacin. Tunda ke kina da experience da magidanci, yaya abin yake ne?
A'a, ai kamar yadda na fara faɗa, shi magidanci duk abin da za ya yi dole ne ai ya san cewa kina buƙatar lokaci, zai baki lokaci. Ko a ofis ne irin kika mishi waya yana cikin aiki, da yake ya sani cewa shi magidanci ne, ya san irin kamar in ce darajar nan menene, zai yi picking, zai baki lokaci. Amma saurayi zaki je kina kiran shi in bai ga dama ba ga jiji da kai ga girman.
Shin kin taɓa soyayya da saurayi ne? Ba mu labarin abin da ya faru.
Nayi ina ai samari ai ni bani ma son in furta magana akan sa.
Ba mu labarin abin da ya faru. Da Allah ba mu labarin abin, masu kallo za su so su ji labari.
Samari ga dai girman kai, wani ma ba shi da aikin yi amma kuma ya ɗora ma kanshi girman kai, irin lokacin ki ma da zai ɗauka ya baki baya da shi. Bai san darajar ki ba saboda gani yake irin at that time shi ma irin yana da kamar irin a ce at his young age yake cewa idan ya rabu da ke irin zai iya samun fiye da ke.
Kai shi na fisga.
Yawwa, irin yana da wannan girman kai yana nan a saman kanshi. Shi ko magidanci fa ya san abin da yake so, ya san abin da ya dace ya yi. Ko a bayan aure ma ba a haɗawa. Yadda wanda magidanci zai kula da ke ba za a taɓa haɗawa da saurayi ba. Wani saurayin da zarar an yi aure za ki ga shi kenan wata soyayya duk ta ƙare, ba menene, bai ma da lokacin ki, sai kuma a koma 'yan matan waje. Amma shi magidanci ya san dama me ya kawo shi a gare ki.
A'a, ki daina batun 'yan matan waje, ke ma fa budurwan waje ce, kar ki manta.
Ya san me ya kawo shi.
Aha, ke ma budurwan waje ce, saboda kuma yanzu da take yin wannan maganar na tabbata ko da ya zo ya kawo ta nan gun, matarsa in ta kira shi zai ce mata yana da'ira gaban malam yana ɗaukar karatu.
A'a.
Ƙila ya maƙale da makarantar dare, haka suke yi, za su maƙale da zuwa ɗaukar karatun dare.
To me? To me? Ai dai ya bata darajar ta, ni ma kuma ina da tawa daraja, ba wai haka yana nufin bani da kima a gurin shi.
A'a, ni kam yanzu na tabbata yanzu ke a ɗauka kin san dai girman a iyaye ya wuce na matar shi ma. To amma ni yanzu saurayina ba zai ji tsoro ko fargaban ya ce ma wa mahaifiyarsa ai ina tare da Zainab ko kuma a wurin Zainab zan je. Amma magidanci ba zan ce babu ba. A cikin kaso 10, kaso 9.5 ne za su iya kallon idon matarsu ya ce mata zan tafi wajen Maryam saboda za ta unguwa kai ta.
A to ai ni bani ma son haka.
Ba zai iya yin wannan ba.
Ai ni ba ma ni son haka.
To kin ga kenan ɗaya kenan. Sannan na biyu, kullum hankalinsa yana rabe da take yin maganar lokacin shi.
Idan har aka yi wannan kin ga ba ni ba ma ni son haka, ba ma ni so.
Ai saurayi ya fi kowa bada lokaci saboda shi lokacin shi nawa ne ni da shi.
Ba ni son haka.
Amma ke idan matan shi biyu, ke na uku an raba da ke, in uku ne ya ba wa uwar gida, ya ba wa 'yar tsakiya, ya ba wa ƙanwar 'yar tsakiya, sannan ke da ake tunanin za ki shigo sai a ɗan san miki ko kaso ɗaya ne.
Ba damuwa, ba damuwa. Ba damuwa, ban ta haka ɗin. Ba damuwa.
Amma bari in tambaye ki.
Ni abin da nake so ai in gane cewa ina da wannan muhimmanci nashi, kuma ina san cewa ba a bisa keken ɓera yake ɗora ni ba.
A'a,
Kai jama'a, kai jama'a, wannan zauren yayi zafi, wannan zauren yayi zafi, kai na zai fashe. Ya kamata mu je hutun rabin lokaci, ku ɗan sha shayi, mu ɗan huce kaɗan, mu ɗan yayyafa wa wannan zauren ruwa.
wato ina shan shayin nan ko?
Eh.
Kawai ina tuna saurayina da ƙaunar shi da shayi.
Wayyo Allah na, kin gama da ni. Masu kallon mu sai mun dawo insha Allahu.
Masu kallon mu, barkanku da dawowa. Ga masu kallon mu tun ɗazu, kun san cewa zauren namu yayi zafi. Maryam da Zainab sun haɗa mana wuta, sun sa gobara ta tashi a filin namu na Mahangar Zamani. To bari in dawo wurinki, Zainab. Wani irin gudunmuwa soyayya da matashi ke miki a rayuwarki?
To, gudunmawa na farko shine samun lokaci. Kisan sai ka samu lokacin mutum tukuna za ka iya fahimtar shi. Sannan abu na biyu, akwai shi kanshi kulawa. Kisan though samarin su ma sun rabu kaso-kaso. Akwai samari na gaske, akwai kuma samarin shaho. To amma ni yanzu samarin gaske na ɗauka. Samarin gaske shine wanda yana burin ya aure ki, zai baki lokacin shi, babu ƙarya a ciki, duk abin da zai gaya maki daga harshen shi, to tun daga cikin zuciyarsa yake, irin wannan kenan. To zai taimake ki a dukkanin ɓangarorin rayuwanki ko daidai da ɓangaren shawara. Akwai wani abun naki in ya taso za ki tattauna tare da saurayinki, akwai abu kaza, ƙila na makaranta ne, ƙila na aiki ne, ƙila na kasuwanci ne, ko ma na yau da kullum. Wani ma har a yanda za ki samu ki zauna lafiya ke da Ubangiji zai riƙa bin ki. Kin san akwai irin samarin nan wanda tsabar ƙauna hatta lokacin da zaki har gaya miki zai riƙa ki yi addu'a. Kin ci abinci, waye da waye.
Maryam, baki ji kamar ki koma saurayi ba? Ki koma soyayya da saurayi?
A'a, kawai nake, jin ta kawai nake, gaskiya ba wani abu da nake ɗauka, ji kawai nake.
Kin fahimci irin wannan ba? Sannan baki da wani shamaki da shi, duk lokacin da kike so, in dai ba wai ya ci karo da lokutan ayyukansa ba, za ki iya samun shi. Ba batun ki kirawo shi a waya sai ya gama ringing kawai sai ki ɗan ga message, "Ina tare da madam, zan kira." Ai da ciwo, amma daga kin kira wani bugu wani ɗauka, in kin ga bai ɗaga ba sai dai ƙila da akwai wani uzuri. To ire-iren wa'innan abubuwan suna nan da yawa, in mun zauna a nan gurin ina ga za mu kwana mu yini mu ƙara kwana ba tare da an kai ƙarshe ba. Na san yanzu samarin da suke kallo na za su yi ta cewa ga wani angle ɗin da ma na faɗa, da ma kaza, da ma kaza. To amma kin san tunda akwai tsofaffi, gara su ma mu ɗan bari, kin san sai an wani.
Tsofaffi fa na ji kin ce. Su waye tsofaffin?
A to me marabar dambe da faɗa?
Magidanci su ne tsofaffi?
60 au 70.
Su ne tsofaffi?
To zai ki gaya min.
Wani irin tsofaffi kuma?
Saura kawai.
Wannan manyan mutane kenan in kin ji ana.
Irin.
To Maryama, menene alfanun soyayya da magidanci a ganin ki, tunda ke kina da experience?
Gaskiya akwai alfanu da yawa. Na farko akwai support. Kamar in ce mutum zai riƙa baka me kenan?
Ƙwarin gwiwa.
Ƙwarin gwiwa da duk abubuwan kike ba zai ce irin shi baya son irin ki yi kaza ba, ko kina zubar mishi da mutunci kaza, ko mene, duk wani dai abin da kike so za ki ga zai so shi. Abin da baki so ma zai ƙi shi. Sannan duk wani buƙatar ki kafin ma ki furta cewa kina son kaza, ya riga ya sani zai miki.
Saboda experience.
Saboda experience ba za ka haɗa da saurayi ba.
A to ai kuma wannan shishshigi ne a cikin hidimar iyaye, akan me?
Ba za ka haɗa da saurayi ba.
Akan me zai kama ya dinga maki hidima?
A'a, ai ko shi ɗin akwai ɓangaren nasu wanda ya kamata a ce suna taka rawa, ba dole sai iyaye ba.
A'a, a dai ɗan kyautata, a dai ɗan kyautata amma ba dai hidima ba.
Akwai ɓangaren da ya kamata a ce su ma kansu samarin ko su kansu magidantan
To. Oh, ashe ashe.
Kin san an ce kyauta na ƙara danƙon soyayya.
suna.
Eh, sosai da sosai.
To da dai sauransu da za ki ga wani ya fahimce ka irin fahimta sosai wanda ba zai sa miki irin doka cewa dole sai kin yi kaza ba, me za ki yanzu, me za ki tafi yanzu.
To ai wannan ƙauna ce, asalin kulawa kenan.
Irin dai soyayya dai ta ɓata lokaci wanda samari suke yi da 'yan mata.
Ai asalin kulawa kenan a tambaye ki me zaki yi.
To za ki samu magidanci ba shi da wannan lokacin.
Amma ya ƙyale ki kawai gaba gaɗi kawai duk yanda kika ga dama kawai ki yi?
Amma support, ƙwarin gwiwa da duk abin da zaki ga irin yana supporting ɗinki da abin da zaki.
A'a.
He is willing to do anything for you, ba kamar saurayi ba wanda yake jin kanshi yana hayaƙi, eh, irin da su Zainab.
A'a, to tai
Amma in tambaye ki Zainab, in tambaye ki wani abu. Kin san kamar yadda ta faɗi, wasu samarin suna jin kansu na hayaƙi. Kuma za ki iya ganin saurayi a lokaci guda yana da 'yan mata biyar, shida saboda kanshi na hayaƙi. Ke ba kya samun wannan matsalar da samarin da kike bi?
Ai shi yasa na gaya maki tun daga farko samarin iri-iri ne, mataki-mataki ne. Idan misali saurayinki ya taka matakin, kada in faɗa waƴanda suke jin sun fara zama samari su ce a wannan ta kwafsa, ba zan faɗi shekarun ba. Samari ne, amma yanda za ki ga suna mu'amala, ba ki san akwai dattijon matashi ba? Za ki gan shi gashi ƙila ma ba ya da wasu shekaru masu yawa, amma yanayin ɗabi'unsa, kin san jin hayaƙin kai da izza da wani waye yana tadda hali.
To ai in dai ya shiga in dai yana da in ya shiga dattijo to ai ya faɗa.
To idan dama ba halin shi ba ne ba, ba wani abu da zai yi, lafiya lau za ku zauna. So nawa ne saurayin naki zai yi ma abin da bai kamata ba, ki zauna ki yi mashi faɗa kamar wata wanda ta fi shi, kuma ya ɗauka lafiya ƙalau.
To kin ji ko? Amma ba wai kowace mace.
Yanzu bari in kashe muku wannan. Maryama, Zainab, bari in kashe ku ɗan sha shayi.
To shi kenan.
Ɗan sha shayi kaɗan, ku ɗan sha shayi ku jiƙa maƙoshi. Wai sannunku, yadda kike tada jijiyoyin wuya, kin taɓa soyayya da babba?
Mm. Eh, na taɓa yi.
To ba mu labarin abin da ya faru.
To ai in gaya maki,
Kaman you are hot,
Yawwa,
tiryan tiryan
kamar an taɓa yi miki wani abu.
da alamu gaskiya.
tiryan tiryan tafiya ta fara. Wata rana kawai bawan Allah ne ya ce min to zai yi tafiya. Tafiyan da zai yi kuma jirgin su zai tashi ƙarfe 10. Saboda haka in tsumaye shi zuwa ƙarfe 11:30. Na ce to lafiya lau. Ha! Can wajen ƙarfe 10:30 sai na ga kira, ni na ɗauka ma an samu matsala ne, jirgi ya yi delay. Ina ɗagawa kawai sallama na yi, sai na ji ana wallahi sai na yi ajalinki, wallahi tallahi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ha!
Kin ji wanda natan take haka.
Sai na ce baiwa Allah, a ke kuma wannan daga ina? Ni wallahi na yi tunanin ma ko wayar ya yada wata ta tsinta. Matarsa ce, wallahi baki isa ki shigo ba. Me da me duk ta yi wannan aka gama. Can sai ga kira. Shi kuma dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri za mu yi magana. Ashe wai tana jin lokacin da muke yin maganan nan shine ta ɗauke wayan. Ai sai na kuma jin kamar an fizgi waya. Wallahi daga ke har shi sai na babbaka ku. Kaza da kaza da kaza da kaza. Kin ga ɗaya kenan.
Rashin dace aka yi naki da yake haka.
Sannan akwai wani abu kuma na biyu. Bawan Allah nan shi ya hito ma ya bayyana yana da aure abu ya ma ci tura.
To me yasa suke da yawan su zaki ga haka suke, me yasa suke haka ne?
Haka suke yi fa. Sai tafiya tai tafiya
Kamar
Suna kunyan auren ne?
tukunna. Kuma misali in ma ya gaya miki cewa ai ina da mata, zai yi wahala ya gaya miki actual adadin yaransa. Wasu sai sun rage. Haka suke yi. Wani in matar shi biyu ce sai ya ce miki matata ɗaya, ai a iya lissafin shi idan kika riga kika shiga to kin zo hannu, ai baki da yanda zaki shiga ne ki bari a koro ki?
kin san me? Ai kamar yadda ta ce a cikin matasan ma akwai matasa masu hankali. Kaso nawa kika ba wa matasan, to haka cikin magidantan.
Mm.
Haka ne ana samu akwai waɗanda kamar yadda kika faɗa, kin ga wannan magidanci ne amma yana da ɗabi'u da halaye irin ta matasa za a ce.
Mm.
Haka.
Mm.
Kin gane?
Mm.
Kowanne kamar yadda kika faɗa irin akwai yanayin hankalin shi, akwai yanayin menene tunanin shi da dai sauran shi.
Mm. Amma dai sun fi yawa. Kin san fa shi ko shi babba daga ya zo magana kawai zai gaya ina son ki, eh kin mun, saboda haka to sati na gaba zan turo, satin gaba sai ayi aure.
This is the good thing. Abin da ya dace kenan dama.
A'a, a'a, da akwai da a'a, da akwai kiɗaba.
Me ke amfanin ɓata lokaci? Me ke amfanin zuwa ana zance ɗaya bisa ɗaya ana a'a ba wannan.
Akwai kiɗaba ko a tsari na addinin musulunci ya kamata ku fahimci juna, ki san wane shi, ya san wanene ke.
A musulunci ya zo mana. Aka ce a je a zauna a yi zance?
Ko ba a ce a je a zauna a yi zance ba, amma ai akwai maganan cewa ku fahimci juna. In ba ku fahimci juna ba, ta yaya?
A ina za ku fahimci juna? Ai dai ba dai maganar ku zauna ku yi zance ba.
Okay, shikenan. Shi yasa bini bini sai ki dinga ganin su ƙananu ƙananun zawarawa. Kawai ta je ta aure shi, bata san halin shi ba, bata yi komi ba.
To idan wannan kuma za a bincike, bari mu bawa masu kallo, in dai bincike za a bari a bawa masu kallo a ga matasan ne ke sakin auren ko ko magidanta masu hankali.
Tana shiga ya banko ta. Ai in dai maganan saki ake ba wanda baya yi, amma wannan rashin fahimtar.
Da kike cewa da an ga bini-bini zawarawa, za ki ga mostly matasa ne.
To ai baki san yana kawo ki gidan in ya gane cewa uwar gidansa ta fiye masa, nan da nan zaki fara ganin ɗagin kai. Ke ƙarshe ma sai dai ki koma karɓar kuɗin cefane a hannunta.
A'a, ai a je a yi bincike Hajiya Malama Zainab, a je a yi bincike a gani cewa matasan ne suka fi saurin sakin aure.
Ai gani ya kori ji, ruwan da ya dake ka shine ruwa.
A'a, saurin sakin aure matasa ne ko kuwa magidanta masu hankali. A je a yi bincike, amma wannan maganar da kike ba ma a magana cewa magidanci su ne ke saurin wannan sake-saken, matasa ne.
Mm. Mm.
Saboda haka kan ma ki fara wannan magana.
Mm.
In dai aka zo nan wurin, to ko kawai matashi ya me zan ce irin zero point ma za a iya ba matashi zero point ba ma za a taɓa haɗawa ba.
A'a, to ai bazan yarda da ke ba. A'a, ba zan yarda da ke ba. Ba zan yarda da ke ba. Har kullum abin da nake so ki fahimta guda ɗaya ne, shi fa magidanci daga matashi ya fara. To saboda haka ai ake cewa wai menene wane ko zangarniya masomin dawa ne ko yaya ne Hausan yake, dolen dole dai a matsayin shi na magidanci shi ma matashi ne. Me yasa za ki ga ko zuwa matashi yayi misali ta zo ta ce, tunda ana saɓawa ko harshe da haƙori, in ta ce yi min abu kaza sai ya ce ba komai zai bari, ai mu ma duk mun yi wannan.
Kin ji kuma wani point ɗin ma ni da ta sa na ma tuna.
Kin gane irin abun? To ashe kenan ai ki fahimci wani abu guda ɗaya kan maganan mu ta baya, kar ki dinga yin tufka kina yin warwara. Maganan cewan a cikin samari da akwai masu halin dattako, a cikin ya suke magidanta akwai kuma masu halin yara ba ma samari ba.
Kamar yadda kika faɗa.
Eh.
Tunda ai saurayi yana da hankali. Ko da a ce hankalinsa bai kai na wancan saurayin da nake yin magana a kai ba, to za a iya samu.
Bai kai na wanda yake yana
Kuma samari, ni na san saurayin da idan wansa suka samu saɓani da matarsa, shi ake turawa ya je ya yi sulhu.
Saboda tsabar hankali.
Saboda tsabar hankalin shi da nutsuwan shi da kamun kanshi. To ba wani abun
ana samu, ana samu.
To yanzu
mamaki ba ne ba, wai dan magidanci ya bawa saurayi shawara.
Amma kamar yadda faɗa ana samu, ana samu.
kwantar da hankalinku, sannunku wai.
Ai ni har yanzu ma temper ta sama take, ya za a yi ma za a yi, ai ba a
Wallahi.
A'a, yayi na
haɗawa.
To yanzu
ina.
Ba a haɗa.
na san cewa akwai 'yan mata da samari da dama da ke kallon mu. Kafin mu rufe wannan shirin namu da yayi zafi yau, ina ji ban taɓa episode da yayi zafin wannan ba. Zauren yayi zafi sai wuta nake gani ta ko'ina. Kafin mu rufe shirin namu na yau, ku ba wa masu kallon mu shawara kan wanda ya kamata su yi dating.
Ina ba ku shawara, ina 'yan mata suke, ina zawarawa suke. Zawarawa kun yi experiencing life ɗinku da ta faru da ku. 'Yan mata kuwa kuna gab da fara experience. To shawara ta shi ne ku nemi magidanci, babban mutum mai hankali, wanda farko da ya zo gurinki bai zo da zancen ƙarya ba, ya zo da zance na hikima, ya zo da zance na basira, ya zo ne da buƙatar shi wadda yake son ya samu cikonta, ba kamar samari ba. Kun sani, na sani yadda matasa suke.
Kin ga baiwa Allah, ya kamata ki buɗe kunnenki ki kuma buɗe idanuwanki.
Kun san cewa matasa akwai su akwai ƙarya, akwai su akwai ɗora mutane.
Ki ɗauki zance
Ki bari in ƙarasa mana.
Bari ta
wanda ya
Ki bari in ƙarasa.
ƙarasa, bari ta ƙarasa nata.
A'a, wannan keken ɓeran ai ji nake kamar har da ni a ciki. To ni a cire ni, a'a, a cire ni, ni ba ni a cikin ƴan waƴannan shawarwarin saboda haka
Ki bari in ƙarasa mana. Kamar ki bari in ƙarasa. To, eh, ai ki bari in ƙarasa mana.
Bari ta ƙarasa nata sai ki faɗa naki, bari ta ƙarasa.
shikenan.
Eh, na san da yawa daga cikinku sun yi experience abin da nake faɗa. Saurayi, kin ga dai na farko zai zo ya ce yana soyayya da ke, alhalin 'yan matan da yake soyayya da su suna nan tili tili. Ƙarshe ma yana iya zuwa kawai sai dai ki ga invitation ɗin shi cewa ga ya nan za a ɗora mishi aure. Zai zo ya gaya miki ƙarya ya ce ai gidansu aka haɗa su aure ko kuma family ɗinsu suke zaɓan mashi mata.
To ai matan mutum kabarinsa.
Alhalin kuma ke ya bi da ke cewa duk duniya, duk duniya babu macen da ta kai ki, babu macen da za ta fi ki, bai ma iya rayuwa sai tare da ke.
Kai su Maryam an da ku.
Kun gani, na gani, duk kun sani. Gara in za ka yi dating ka samu magidanci mai hankali wanda ya zo maka da magana ta aure ba ta ɓata lokaci ba, ba zancen ɓera ba. Me ake cewa, ya karin maganar nan take? Wanda ake cewa, na manta.
Eh to ai point ɗin ne ya ƙare saboda dama ba shi da yawa.
A'a.
‘Yan matan da suke tare da mu a daidai wannan lokacin, shawarar da zan baku shine ki yi ƙoƙari ki samu saurayinki ba sauran wata ba. Ɗaya kenan. Ki samu saurayinki wanda idan ya tashi zai aure ki kina farin ciki yana farin ciki. Wanda ba ya aure ki ba ne saboda matarsa tana fita aiki zaki zauna ki jere mashi yara. Wanda ya aure ki saboda yana ƙaunan ki ba dan matar shi tana shuka mai rashin mutunci zaki zame mashi a ruwan kashe gobara ba. Ki auri saurayin da kika fahimce shi ya fahimce ki, mai addini, mai kuma sana'a. Ban ce ki je ki samu wanda baya da sana'a ba ya dinga yin subscription yana kiran ki 24 hours sai dai ki kife waya ki je ki uzuri ki dawo, ba irin wannan ba.
Ba kuma maƙaryaci ba ko?
Sannan kuma ki san in kina da wayo a iya maganan mutum, ai a iya shekarunsa ma za ki iya bambance wannan ƙarya zai zo ya tila maki ko kuma gaskiya zai gaya maki. Saurayi na ce maki ba saurayin shaho ba. Sannan su kuma wa'incan in ya zo don Allah sai ki gaya mai gaskiya, ki ba shi shawara ya je ya kyautata wa madam, ya kula da yara, ya ƙyale don Allah wasu su zo su abun
Ya ƙyale ki.
Sayan nagari mai da kuɗi gida.
nan su zo su aura. Ai saurayi kenan.
Sayan nagari mai da kuɗi.
Kin ganki, kin ganki Maryama, kin ganki ko?
Nagari mai da kuɗi.
Ai asalin mai da kuɗi gida shine ka auri wanda kake so.
To ina so masu kallon mu, masu kallon mu, kuma ya kamata ku shigo wannan zauren namu. Ina son matan da ke kallon mu da 'yan mata da waɗanda suka taɓa aure, kai har ma da masu auren, ku faɗi a comment section menene ra'ayinku, wanne ne ya fi soyayya da babba ko kuma soyayya da matashi? Ku gaya mana experiences ɗinku. A haka muka zo ƙarshen shirin namu na yau. Maryama da Zainab, mun gode sosai wannan episode ɗin, ko ni kun nishaɗantar da ni. Da fatan kuma in muka sake gayyato ku za ku dawo.
Insha Allah.
Sai kin aiko mana Ivy da magidanci babba, ke kuma sai na ga Ivy da saurayi.
Ai ma in muka tashi ai zuwa za mu yi mu zauna tare da shi a
Eh, da saurayi ba?
Gaskiya,
gabatar saboda lamari kin ga ki
Ai ko yanzu zan iya lissafo samarin da.
gaskiya,
tabbatar da cewa abin da na faɗa ba wai kawai a gaban kamara na zo na yi ta zuba ba.
gaskiya.
To shi kenan za dai mu gani.
To masu kallon mu, da haka muka zo ƙarshen shirin namu na yau. Kada ku manta ku ajiye mana comments ɗinku a comment section. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani.